Kuma na rantse da girman Allah, duk ranar da aka samu wasu marasa kunya a Najeriya suka fito suka hau kan Malam Abubakar Gumi da sunan salafiya, na rantse da Allah ni kuma lokacin mutum sai ya gane kowa ya uban shi bai karatu ba. In na tashi ba kai zan hau ba, wanda kake takama shi zan ɗauko in buga da ƙasa wallahi. Yanzu zan ba da misali. Yanzu na je Sudan, na zauna kwana kusan 100. Akwai wani babban malami ana ce masa Sheikh Muhammad Aminu Ismail. Sheikh Muhammad Aminu Ismail yana cikin malaman da suka karantar da mu abu guda biyu. Ya karantar da mu ulumul Qur'ani da tafsiri da kuma fannin khitaba. A in mu yanzu ka sa a YouTube Sheikh Muhammad Aminu Ismail ko Dr. Muhammad Aminu Ismail zaka gani. To lokacin muna Sudan sai aka mai tambaya, me za ka ce dangane da tafsirin a fi zilalul Qur'an na Sayyid Qutb? Wannan tambayar aka mai kawai ba, sai ya ce tafsiri ne Qayyim, haka ya faɗa fi majalihi, littafi ne da yake Qayyim a fagen shi. Sai ce amma kuma a cikin shi akwai abin da ke tattare da shi na matsaloli. Bari in saka, in baka jin larabci daga yau sai kai ƙoƙari kai zuciya ka koma makaranta kaɗan.
لا، أيضا دي من المسائل المسلمات، المسائل البديهية
Bari ka ji abin da yake faɗa, tambaya aka mai kawai, bari ka ji.
ولأقصدن الله في خذلانكم وليمنعن جميعكم خذلاني.
فضيلة الشيخ، ما صحة ما ينسب إلى تفسير الضلال لمؤلفه سيد قطب؟
Kundi yana tambaya ma sihat, me ingancin abin da ake jingina zuwa ga Abdalal, sunan littafin fi zilalil Qur'an, sai su ce masa fi dalalil Qur'an, a cikin bata. To shine yake faɗa yadda wani ya rubuto masa, bari ku ji.
وكاتب الضلال، لكن ظلال القرآن كتاب قيم يا أخي، كتاب قيم في مجاله، كتاب قيم جدا في مجاله.
Wanda ya ce kitabun Qayyim fi majalihi. Yanzu tafsirin Zamakhshari mai Alkashaf, kowa ya san Zamakhshari ba mu'tazile ne a aqida, amma babu wani malami da ya ce haramun ne a karanta littafin Alkashaf. Ko ka taba gani? Yanzu sai aka tambaye ni aka ce aka makalla mai za ka ce akan Alkashaf? Sai in ce littafi ne na tafsiri Qayyim fi majalihi a gidan larabci na balaga, amma sai in ce maka to kai a hankali, ba mu'tazile ne a ciki, akwai aqida kaza, akwai aqida kaza. To wai daga wannan tambayar ba da ba da wannan amsa suka ce dan bid'a ne, ya fita sunna ai. Daga wannan tambayar, daga wannan ba da amsar. A bari mu ji abin da yake cewa.
في مجال، فهو يتناول القرآن بنوع أدبي، نوع أدبي، يعني هو يتعرض كثيرا للأحكام، يتعرض لأشياء، لكن دائما غايته أن يتناول القرآن بمنظور أدبي ويربط بالواقع المعاصر.
Kun ga ya ce littafi ne na tafsiri da yake manzu ya ba adabin larabci, dan dama kai ina ganin akwai littafi kwanan nan da zan sa za a kawo mu, wallahi a cikinsa akwai wanda na ga yana itilaƙin sayyidul kufur akan Sayyidul Qutb. Sayyidul kufur yake kiran shi, shugaban kafirai. Lala wannan ba takfiri ba ne? Kun ce bai cikin manhajin ku kafirta mutane, kafirci takfiri muayyani, ai wannan yana cikin manhaji na khawarij, ai sayyidul kufur suke ce. To bari mu ji abin da yake faɗa. Tafsiri ne da ya ba adabi larabci. Akwai natija da nake so in fito mutane shi, shi yasa na tawo da Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi, saboda ku gane cewa in ka ga ba su faɗa ba a yanzu to sai dai taqiya ta sa
هو كتاب قيم جدا في مجاله، جنى عليه كثير من الناس. نعم قد يكون هناك بعض ما في كتاب يا اخواننا أبى الله
Kadi ya ce kad ya kunu hunaka, yakan ce ana ka iya samun wasu matsaloli a ciki wanda ba daidai ba. Da haka zai bayani ce ba wani littafi a duniya da zai iya kuɓuta daga rashin samun kuskure in ba littafin Allah ba ne, ko kuwa? To bari mu ji.
أن يتم كتابه، أبى الله إلا أن يتم كتابه، لكن فيه من الخير الكثير إن شاء الله.
To sai aka samu wani cikin irin waɗannan 'yan tara ɗin da ake ce masa Muzammil Fakiri, wanda yana daga cikin rumus a Sudan na wannan da'awar, sai mayar da raddi ga wannan shi malamin. Sannan sai suka badda ashi suka ce dan bida'a ne da wannan magana.
Bari mu ji maganar da yake faɗa.
مسلم ده مجتمع كافر عند سيد قطب في هذا الكتاب الصفحة 120، في الطبعة طبعة دار الشروق في الصفحة 98 إلى 101. كل الطبعات موجودة عندي، ويباع الآن في الأسواق المحلية والعالمية هذا الكتاب. وهذا الكتاب الآخر لسيد قطب، أعظم كتاب ألفه سيد قطب، يحوي ضلالا وبدعا، أنكر فيه العرش لله وأنكر.
To kun ga ya ɗauko ɗaya littafin, ya ce shine littafi mafi girma da Sayyid Qutb ya rubuta, akwai ɓata a ciki, ya inkarin arshi. Yanzu ba yanzu mun kawo cewa magabata ga wasu ƙira'a da ta tabbata sun inkarin ta ba. To bari mu ji.
الميزان، وقال بعقيدة الحلول ووحدة الوجود، وشتم الأنبياء كشتمه لنبي
Ya ce Sayyid Qutb yana da aƙidar hululi, Allah na sauka jikin ɗan adam a littafin. Sannan ya ce Sayyid Qutb ya zagi annabawa a littafin, duk a littafin. Bari mu ji.
الله سليمان ونبي الله داود ونبي الله موسى، وشتم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كشتمه لعثمان بن عفان وشتمه لعمرو بن.
To wannan duk yana cikin abin da ya lissafa, ya ce ya zagi sahabbai, ya zagi annaba. Amma kun san abin mamaki, abin da ya yi da'awa na wane ya zagi annabawa, shi tun kafin ya bar duniya ne sai da Allah ya mai ukuba da zagin annabi. Akwai lokacin da ya zo, bidiyon yana nan akan YouTube, sai da ya ce ya tuba. Wasu ka ce tun da ka ce ka yarda da Ibnu Taymiyya, kuma ka yarda kalmar da ka faɗawa annabi ɓatanci ne, dan ya nuna cewa lokacin Safiya kafin annabi aure ta, kamar sai da ya shiga lungu da ita. Kalmar da ya amfani da ita akan annabi kenan. So shi yasa kakka zo kana taɓa mutuncin mutane da sunan salafiya, wasu saka kanawa malaman da suka wa hidima addini hidima. To da wannan kawai sai suka ce Malam Muhammad.